Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, mata, don Allah zan sake maimaitawa, mu ji tsoron Allah. Idan kin san za ki yi aure ba za ki riƙe kanki ba, don Allah ki yi haƙuri, kada ki yi auren, don ba shi da wani amfani. Kina da miji, mijin nan yana kula da ke ta ko'ina, amma kin tafi kina bibiyar wani a waje. Saboda me? Me yake faruwa? Kina tunawa da alhakin da kike ɗauka ku a rayuwanki, na mijinki, na Ubangiji, na danginki, family? Duk abin da kika aikata wanda ya zamanto irin abin da nake magana akan shi, wallahi kaf sai an yi kaico da ke a rayuwa. Saboda me? Kina da miji, kin zo kina bibiyar wani a waje. Misali, kamar bidiyon nan ɗora akan status ɗina, ita direban ta ma ji abin da mijinta yake faɗa: "Me na rage ki da shi? Me bana miki? In miki, in ma iyayenki, in ma danginki." Ai ya gama da ita. Wannan fa abun kunya ne babba, abun kunya sosai fa. Duk inda abun kunya ya kai, wannan abun wallahi ya kai. Duk ranar da aka ce yau kina da aure kuma gashi an kama ki kina bibiyar wani, da Allah da wani ido za ki kalli mutanen ki? Gaskiya ba ne. Akwai irin wannan, idan har irin wannan ta taso cewa mijinki baya iya gamsar da ke, a musulunce ma ya halatta ma a raba auren. A musulunce ma ya halatta a raba auren. Idan har wani akan wannan abin da muke magana ne, ai maganar waliyantaka ma babu ita, auren kat kawai a bar shi idan har ba zai gamsar da ke ba. Kuma wallahi ba za ki la'akari da cewa ai shi ne ya kawo miki matsala kika je kika aikata abin da kike aikatawa ba. A'a, wallahi Ubangiji ba za ki kafa hujja da wannan ba. Saboda ai in ba zai yiwu ba dama, me abin gaɗin auren? To idan aka samu ɗaya yayi, me ake cewa, yayi rauni a ciki, ai ba amfani auren ya ci gaba da zama. Kuma ranar gobe kiyama baki isa fa ki ce ma Ubangiji ai shine baya gamsar da ke kika fita waje kika nemi wani ba. A'a, kin ɗau alhakinsa, zunubin aurenki da ke kan shi, kin ɗauki zunubin ƴaƴanki in kina da su. To wai kai, ni abin da ke bani mamaki fa, wai dan Allah ranar da aka kama ki da irin wannan abun, wai da wani ido za ki kalli kowa da ke zagaye da ke? Kuma sannan mata muna da wata ɗabi'a, wai da kin je kin aikata abin da ba shi ba ne, da an yi magana sai ki ce sheɗan. Ai sheɗan ma sai kin bashi kafa zai zo kusa da ki. Kuma ai Allah da ya halicce mu bai halicce mu kara zube ba, ya ba mu kariya ta ko'ina. Aka ce ki nemi kariya tsakaninki da sheɗan, ki yi addu'o'i, ki kauce ma duk abin da zai haɗa ki da shi. Kin zo kin aikata abu son zuciyarki, kuma sannan kin koma kina cewa wai ai sheɗan ne. Haka dai hakan akan faɗa, amma dai fa ni gaskiya ina kai, kawai dai Allah dai ya rufe asiri kawai kaji. Amma dai wannan abin yayi muni da yawa, yayi muni da yawa. Mata, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ko da Ubangiji ya sa asirin ki ya ruhu, ba a kama ki ba, ko rana ba ta ɓatan miki ba, ba ki tuna cewa akwai ranar gobe kiyama, ranar tonon asiri? Wannan rayuwar ba ta yi ba, mu kauce mata, wallahi ba ta yi ba. Allah ya sa mu dace.